أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه على نبي الذي لا مثله في الوجود، سيدنا قدوة الأنام، صلى الله تعالى عليه وآله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, muna cikin wani zamani wanda kwaikwayon annabi kawai shine zai zame mana mafita, wanda daman tuni Ubangiji ya gaya mana, fa in tuti'uhu tahtadu. Duk mai neman shirya to bi manzon Allah. Kana bin annabi ka gama samun shirya. Wani mawaƙi yana faɗa: tarjun najata walam tasrik ɗariƙataha, inna safinata la tajri alal yabisi. Yace tarjun najata, kana neman kuɓuta, tsira, walan tasluk ɗariƙataha, kuma baka ba hanyar tsiran ba, inna safinata, lallai ka ga jirgin ruwa, la yajri ko la tajri alal yabisi, ba zai tafi akan turbaya ba, dole sai a cikin ruwa zai motsa. Muna wani lokaci da jama'a suke ruɗan mu. Kar ka sake jama'a su ruɗe ka. Kai aiki saboda Allah. Duk abin da za ka yi, kai saboda Allah, kai saboda manzon Allah. Ka nemi yardar Allah, ka nemi yardar annabi. Yardar waninsu halaka ce. Sabida masoyi da maƙi, ko da za su samu bambanci, bambancin su kaɗan ne. Masoyinka, abin da kake yi wanda yake jin daɗi shine dalilinsa na soyayyarka. Hakanan maƙiyinka, abin da kake yi wanda baya jin daɗi shine dalilin ƙinka. Masoyinka, da za ka daina abin da yake so ka dawo abin da baya so, za a wayi gari ya kuma maƙiyinka. Maƙiyinka, da za ka dawo yin abin da yake so ka bar abin da baya so, zai iya zama masoyinka. Don haka ridan nasi la budda min an uzam. Kar ka sake ka ce wai yadda mutane kake nema. Ka nemi yardar Allah cikin kowane aikinka. Ka yi riƙo da gwadaban Sayyidul Anami sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yayin wani wanda ba sunan shi Muhammadu Rasulullahi ba halaka ce. Bin tsarin wani ba na manzan Allah ba halaka ce. Zama akan umarnin wani a ƙyala na annabi halaka ce. Idan har kana so ka tsira a duniya, ka samu kyakkyawar makoma a ƙiyama, ba ka da matsira face biyayyar Sayyiduna Rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah Ubangiji ya ba mu tsarkin zuciya, ya cika zukatanmu da ƙaunar wannan annabi, ya saka muna son shi so na gaskiya ba na kan harshe ba. Bayan mun so annabi, Allah ya sa annabi ya so mu. Allah ya sa annabi ya so mu. Ina wa ‘yan uwa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.